Mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko dabba ba.
Tun daga wannan rana na shiga galantoyi, na zama fetsararriya ta gaske. Da ba na kula samari, duk wanda tare ni ba na tsayawa, har kunyar tsayawa nake yi. Amma tunda na ƙulla alaƙa da Salma, samari suka fara min layi.
To mama, wannan labari kaɗai da kika bani ya sa na tausaya miki. Amma ni yanzu sauri nake, zan koma.
A'a, yaro, wannan labarin da na baku duk shimfiɗa ne. Akwai gundarin labarin, an shiga ainihin labarin ba. Kuma dole ka tsaya ka ci lokacin da na samu cikin wannan yarinya Lawisa.
To shikenan mama, zan tsaya na je.
‘Yar hau da kuke ji, na same shi ne lokacin da na yi nisa da shaye-shaye, domin a lokacin ba na raga wa uban kowa. Akwai wani saurayi na wanda shi ne ya fara kashe min kuɗi, kuma shi ne yake siya min kayan shaye-shaye. Wata rana ina tsaye ina jiran shi a bakin hanya, domin mun yi waya na shi don ya siyo min abubuwan da nake buƙata. Nan ya zo ya same ni bakin hanya.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa Da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko dabba ba.
Haba da Allah malam, ya za ka zo ka shanya ni kan titi, duk wanda ya zo wucewa yana ƙara min kallo. Kuma ka san na gaya maka cewa bana son irin wannan.
Kai, ke kuma daɗina da ke wallahi rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ko? To shikenan, rashin haƙuri ko? Mu je.
Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko dabba ba. Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki.
Ka san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Ni fa ba gida na so mu zo ba.
To ina ya kamata a ce mu je?
Akwai inda ya wuce mu je hotel mu huta saboda yanayin yadda baka ga yadda rana ta yi min ba?
Kin san wani abu? Bai fi yanzu zuwa ne mi sallama da ke ma. Domin kin ga yanzu aure zan yi. Dan Allah bana buƙatar koya ta ƙara haɗa ni da ke.
Ban gane abin da kake nufi ba, Habibu. Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Amma dai na san kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko? Domin iyayena ma ba za su yadda ba.
Ban gane iyayenka ba za su bari ka aure ni ba. To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
To da fara da kin san gidanmu gidan tarbiyya ne. So don haka kin ga babu yadda za a isa wannan aure mace kamar ki.
Habibu, ni za ka kalla ka ce ba ni da tarbiyya ba za ka aure ni ba? To bari ka ji in gaya maka. Muddin ina raye baka isa ka auri wata ƴa mace bayan ni ba.
Wannan shi ne rabuwata da Jafar na ƙarshe. Ban sake ganin shi ba.
Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki.
Wata rana ba zan taɓa mantawa ba. Bayan rabuwarmu da Jafar da sati ɗaya, mahaifina da mahaifiyata suna tsakar gida, abin duniya ya yi musu zafi.
Duniya in akwai abin da yake damuna, na rasa inda zan sa kaina, bai wuce wannan al'amarin ba. Wannan wani irin abu ne wannan?
To, malam, ya za a yi sai fa haƙuri. Kaddara ce Allah ya riga ya aiko mana. Sai mu rungume shi da hannu biyu.
To bari in gaya miki, wallahi ni fa ina dab da in kori yarinyar nan da gidan nan, matuƙar ba za ta daina tara min samari a ƙofar gida ba. Ya za a mai da ƙofar gidana kamar wani supermarket?
Malam, ai hannunka baya ruɓewa ka yanke kaya. Kaga irin abin da nake ta gaya maka kenan. Yau ka shigo gida kana aibata dan wancan, kana aibata dan wancan. Ina gaya ma to ka ga irin ta nan. In su suna da ƴaƴa da yawa ɗaya samu matsala, to kai taka ƙwaya ɗayar ga halin da Allah ya sanya ta a ciki.
Kinga, ni fa ba fa aibata 'ya'yan mutane nake ba. Lokaci kawai yayi idan mutane ka faɗi gaskiya sai a riƙa canza maka tunani. Ah, me wannan?
Ina zaki? Me haka?
Wannan rana ita ce ranar da na wuni ban ci komai ba, sai amai kawai. Ashe ina ɗauke da cikin wata 2. Nan fa na wuni ina amai. Mahaifina ya ce sai an kai ni asibiti an binciki wani hali nake ciki. Nan mahaifiyata ta saka ni a gaba. Muka tafi asibiti. Likita ya tabbatarwa da mahaifiyata cewa ina ɗauke da ciki wata 2. Nan fa labari ya canza. Muka dawo gida, mahaifiyata tana kuka. Muka samu mahaifina yana ta kewa-kewaye a cikin gida.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Me kuma na kun da sai kuka ce? Me faru kuma?
Malam.
Hmm?
Wannan yarinyar ta ja mana abin kunya. Likita ya gwada ta ya ce ciki ne da ita tsawon wata 2.
Kubra? Ciki? Kubra, a ina kika yi ciki, Kubra? Abin da zaki saka min kenan? Unguwa duk ana gana da mutunci. Ina da daraja a idan al'umma. Magana da zaki ɗauko min kenan? Magana da zaki ɗauko min kenan? To uban wa miki? Uban wa miki?
Malam, malam. Malam bari. Ya haƙuri, malam, ya haƙuri. Kar ka yi kisan kai, kar ka yi kisan kai. Malam, kar ka yi kisan kai, za ka yi kisan kai, malam. Za ka yi kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki ja mu fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa 'yar kowa ba, ba shagi na taɓa 'yata. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Malam ya isa, dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi daga yau sai yau bana buƙatar ƙara ganin ki a gidan nan. Ki gaya mata bar gidan nan. Ta bar min gidana.
Malam, ta je ina?
Au, ni za a tambaya? A ba za ta fita ba. Ni za a hauka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ina za ta je?
In kika sake yi min wannan magana, wallahi zan rarraɗa miki aka. Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan rana ita ce ƙarshen zama na a gidanmu, sannan kuma tun daga wannan rana ni tabbatar da cewa da Salma da Jafar sun cuce ni.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya Ya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko dabba ba. Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi waɗanka tarbiyya ba.